Domin me? Domin wannan gida nasu na Shehu gida ne wanda yake riƙe da jama'ar Gombe baki ɗaya, babu bambanci ga kowane addini, ga kowane kabila, kowa da kowa, kowa da kowa. Wannan gida suna da kowa da kowa, babu bambanci. Don haka mu kuma 'yan kasuwa da muke wannan kasuwa sama da mutane 10,000 muna cin arziki a fili na kakansa. Wannan fili kyauta Abubakar ya ba 'yan kasuwa saboda son jama'a da yake yi, ci gaban Gombe.
Za mu gyara. A'a, ba mantuwa ba ne, wallahi wallahi. Gaskiya iskanci ne. Zai ga cewa mai eh mana, bari za mu gaya maka.
Fadawan gidan sarki
Ba in an gama yi, an gama masa after the order yake.
ya musguna mana ko ya faɗa mana wani magana. Don haka muna cin arziki na gidansu. Mun gode, mun gode. Kuma sarki ya nuna yana tare da 'yan kasuwan Gombe 100%. Akwai ƙannayenmu da 'ya'yanmu da yake ziyartar shagunansu ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya nuna sarki yana tare da mu. Wannan abin farin ciki kuma sarki ya rungume mu hannu biyu, kuma yana cikakken mu duk abin da ya dame mu muna zuwa muna gaya masa, kuma yana share mana hawaye.
Kai, zamna.
Don haka gode, mun gode, mun gode.
Bayan wannan gaba.
Wannan gida mai albarka, Allah ƙara masa albarka, Allah ƙara masa albarka. Wannan sarki namu, Allah ƙara masa martaba, Allah ƙara masa ɗaukaka.
Amin. Amin.
Amfani da wannan dama ga mu 'yan kasuwa, muna da shugaba wanda ya damu da mu, yana duba mu da idon rahama, yana share mana hawayenmu. Don haka abin farin ciki ne a gare mu. Ƙarin bayani shine ina jawo hankalin 'yan kasuwa ko kuma shugabanni ba wannan gidan sarauta haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare.
Can man sai da
Sarki ya ɗauke mana daraja, yana ganin mutuncinmu, kuma sarkinmu ne, ubanmu ne.
Allah ya taimaki adalin ciyaman na kasuwar Gombe gaba ɗaya, Alhaji Sunusi Abdullahi.
Don haka muna gode wa Allah da Allah ya ba mu wannan sarki mai martaba.
Amin.
Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka.
Amin. Amin.
Sai ƙarin bayani da nake so na yi kaɗan ga shugabannin 'yan kasuwa.
Amin.
A shugabannin 'yan kasuwa su ne gwamnatin kasuwa. Don haka ne ana buƙata kowane shugaba ya zo shi me yi wa kasuwa, me yi wa kasuwa domin ci gaban kasuwa. Alai Hussaini mai yadi, Allah ya saka mishi da alheri. Da shugabancin su da suka yi mana sun sama mana ofis, ofis ƙungiyar 'yan kasuwa.
Amin.
Mu a namu shugabanci, alhamdulillah, mun sama wa ƙungiya wurin shiga kullum gari ya waye.
Kai, ladab.
Ƙungiya tana samun naira 5,000 a wannan abin da muka bari.
To ka bari mana,
Wannan shugabanci naku muna zuba ido, muna kashe kunne mu ga me za ku yi wa jama'a.
To kai haƙuri aka ce
Sannan kuma ofishin da Hussaini ya bar mana, kar a yarda ya salwanta, kar a yarda ya salwanta. Kowa ya zo ƙoƙari ake ce me yayi wa jama'a, ba wai ya salwantar da kayan su. Zan takaita saboda kar mu ɓata wa mai martaba lokaci. Allah ya saka da
Amin.
Wannan gidan sarauta Allah ƙara masa martaba.
Amin.
Alhamdulillah.
Amin.
To mai girma mai martaba uban ƙasa, wannan jawabi ne na shugaban dattawa. Mai girma mai martaba, kamar yadda ka sani, muna da ƙungiya ta 'yan kasuwa na jihar Gombe wanda take ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sunusi Abdullahi. Alhaji Sunusi Abdullahi yana tare da executive ɗinsa gaba ɗaya a nan gurin. Sannan akwai ɗaya daga cikin dattawa na wannan kasuwa wanda ya yi fice, Alhaji Ibrahim Abdulkadir Migini, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suke sayar da yadi a cikin wannan kasuwa. Muna tare da mutane daban-daban waɗanda suna masoya sarki ne. Akwai Alhaji Abdullahi Rice, shi ma ɗaya daga cikin dattawa ne. Akwai muna da matasa haziƙai wanda masoyan sarki ne, kamar irin su Alhaji Safiyanu Existing, mai biyayya ne shi ma sosai. Mai girma mai martaba, kamar yadda aka sani, mu 'yan kasuwa mutane ne masu son zaman lafiya, mutane ne har kullum abin da muka sa a gaba shine mu mai da taro sisi, masu zaman lafiya, masu biyayya a fadar sarki mai martaba. Duk arzikin da muka samu mun same shi ne a dalilin wannan kasuwa mai albarka, wadda wannan kasuwa mai albarka gona ce ta sarki, sarki ya ɗauka ya ce a raba wa talakawa. A yau a wannan kasuwa mai albarka ana sai da shaguna da tsada sosai, amma sarki bai taɓa waiwaita ya ce to menene wannan, ya za a yi ba. Alfaharinsa Gombe kullum tana ci gaba, arzikin Gombe yana bunƙasa. Yau gashi mun samu sarki masoyin talakawa, masoyin 'yan kasuwa. Mai martaba, duk wannan taro da aka yi, duk daga jin cewa sarki zai zo kasuwa, kowa ya ce ya dakatar da duk wasu abubuwansa na gaba, yana jiran ya ga ranar da sarki zai zo shi, domin sarki ubanmu ne mai share mana hawayenmu. Mai girma mai martaba, kamar yadda ka sani, wannan lokaci muna cikin wani irin yanayi wanda tattalin arziki ya samu naƙasa, tattalin arziki ya samu tawaya, wadda mu ɗan 'yan kasuwa babu abun da muka sa a gaba fiye da jari. A irin tafiyar da ake tafiyar da al'amura, akwai program da federal government take aiwatarwa na tallafawa 'yan kasuwa da masu sana'a, wanda jama'a da dama na jihohi suna cin wannan moriya. Mai martaba, mu a wannan jiha tamu, alal hakika an bar mu a baya. Mun san ka, mun san ƙoƙarin da kake akan talakawanka. Idan abu ya kama a tashi a je har Ingila a je a kwato mana abu, mun sani za ka yi. Mai martaba, a madadin ƙungiyar kasuwa muna isar da kukanmu a irin program da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha take yi. Mai martaba, ka taimake mu, ka sa baki a tallafa wa 'yan kasuwa su samu jari, a samu walwala, kasuwanci ya ƙara ci gaba a cikin wannan jiha mai albarka. Mai girma mai martaba, wannan jama'a da kake gani na 'yan kasuwa, muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga wannan masarauta mai albarka, masarautar Buba Yero. Kuma muna ƙara baka tabbaci, mai martaba, a shirye muke mai amfani da ƙarfinmu da dukiyoyinmu domin mu kare martaban gidan Buba Yero. Mai martaba, a matsayinka na uba, mu a baya muke jira muke ka nuna mana hanyar da za mu bi. A ƙarƙashin wannan, mai martaba, 'yan kasuwa, a madadin 'yan kasuwa gaba ɗaya, muna nuna farin cikinmu da godiyarmu wanda ba za ta misaltu ba, kasancewar an yi abin da ba a taɓa yinsa ba. A yadda muke yawo a sauran jihohi a Najeriya, ba mu taɓa ganin inda sarki yake sa talakawa a jikinsa ya tashi ya zo inda suke kuma ya. Yau ga shi mai martaba uban ƙasa yana tashi musamman ya kawo mana ziyara shagunanmu domin ya ƙara mana ya ƙarfin gwiwa, ya ƙarfafa mana gwiwa, kasancewar ɗan kasuwa mutum ne wanda yake rataye da nauyin al'umma da dama. Mai martaba, alal hakika wannan nazari da kai, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara kare sarki. Allah, duk wata fitina da ta tunkaro gidan Buba Yero, Allah ka tarwatsa ta. Ya Allah, ka taimaki wannan sarki namu, ka ƙara masa imani da lafiya, ka ƙara ƙarfafa 'yan kasuwa. Da fatan al'umma, 'yan uwana 'yan kasuwa, za mu ƙara ba da goyon baya, mu ƙara jaddada goyon bayanmu ga wannan masarauta. Ba mu da uban da ya wuce mana wannan. Saboda haka, mai girma mai martaba, mai martaba, da yardanka da izininka, da yardanka da izininka, zan danƙa wa ciyaman ɗin ƙungiyar kasuwa domin shi ma ya ƙara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Girma mai daraja, mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe, mai girma shugaban 'yan kasuwa, sarkin kasuwan Gombe, dattawan 'yan kasuwa da sauran 'yan kasuwa, jama'a, assalamu alaikum. Na tashi ne a bisa umarnin mai martaba Sarkin Gombe saboda shaida muku mai martaba ya yi tattaki ya shigo wannan kasuwa saboda irin yadda ya ɗauki al'umman garinsa, yadda ya saka su a zuci. Wannan dalili tun ba yau ba yana tunanin ya zo shi, Allah bai yi ba sai yau. Ya zo ya duba ya ga yadda kuke gudanar da harkokin kasuwancin, sannan kuma ya jajanta muku gobara da ya faru kwanakin baya da ya gabata. A wannan gaba muke fata Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba. Harkan kasuwanci kuma mai martaba yana muku fatan alkhairi, sannan yana jawo hankulanku da a yi dubi yadda kasuwanci zai haɓaka, sannan kuma a saka adalci a cikin al'amuran saboda a gudu tare a tsira tare. Wannan kalamin muke fata Ubangiji Allah ya albarka a ciki. Muke fata Ubangiji ya ƙara bunƙasa wannan kasuwa namu. Ubangiji Allah ya kare mu da wannan ƙasa namu lafiya. Assalamu alaikum. Da wannan mai martaba ya ce a je wajen da aka yi gobara saboda ya gane ma idonsa abin da ya faru.
Sarari, sarari. Sarari, sarari. Mana, mu je mana, mu je.
Ja baya mana.
Mu je mana, babana. Jama'a, mu je mana. Ya mana. Sallama na magana. Mu je mana. Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je mana, mana. Mu je, mu je, mu je. Mu je mana.
Allah ja zamani.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Amina gaishe. Amina gaishe. Amina gaishe.
Muje, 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 muje.
Sarki mai martaba, mai girma, uban gari, sarkin gari, kai ne komai na gari. Saboda haka mu muna bayan ka ɗari bisa ɗari 'yan kasuwa. Lalle ga abin da ya samu mutanen da ya samu 'yan kasuwa, 'yan kasuwa kuma mutanen ka ne, duka suna ƙarƙashin ka ne. Lalle waɗannan mutane sun gamu da ijtihadi na maganar wuta, shaguna guda 10 suka ƙone musu. Lalle an yi asara a ciki bai da iyaka. Lalle sarki, muna maka godiya da ka tattake ka ce za ka zo wannan guri, da mun maka bayani, ka ce a kai ba za ka aiko ba, da kanka za ka zo ka gani me ya samu 'yan kasuwa 'yan uwanka, dan bai kamata kai ka zanna ka aiko ba. To abin da sarki tattake ya ce to lalle mu je kawai, ƙarfe 4 iya zuwa sai ya zo ya ga abin da ya samu 'yan kasuwa, shi tunda 'yan kasuwa nasa ne. To lalle ga sarki mai daraja, mai martaba, Allah ya kawo shi cikin kasuwan Gombe, Allah ya kawo shi gurin da aka yi gobara. To lalle mu ba abin da za mu ce wa sarki sai godiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja masa tsawon kwana, Allah kuma ya taimake shi, Allah ya ba shi sa'a. Kuma mu 'yan kasuwa lalle mun yi abubuwa cikin kasuwan nan don mun kawo transformer sabuwa hawa na hawan mulki. Saboda haka mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ciyaman ɗin kasuwa, Alhaji Sunusi Abdullahi. Nasara giwa! Nasara giwa!
Sorry, za mu wuce.
Allah ya taimaki giwa! Allah ya taimaki giwa! Allah ya taimaki giwa! Allah ya taimaki giwa! Sai giwa!
Nasara giwa!
Sai giwa! Sai giwa!
Nasara giwa!
Sai giwa!
Nasara ne!
Sai giwa! Giwa!
Nasara ne giwa! Giwa! Ba da lafiya, sauka da lafiya!
Giwa!
Ba da lafiya, sauka da lafiya!
Giwa!
Wuri, wuri!
Wuri, wuri, wuri.
Ni kuma ina gangane.
An gama labari.
Ana mutu.
Mota ne tana can baya ne.
An hawa wannan muka mu.
Yana da can baya.
Ko zai ɗauka ne?
Ah, kawai ya yau kawai.
Koma ta can gurin. Yawwa. Sai kai aikin sarki ba wasa ba. Ya ce ka tsaya a nan sai ka zo ka gabatar. Ku zo da ku tsaya daga nan mana. Ku tsaya daga nan mana shine masu.
Kai hankali daga wayan.
To shi kenan. To ku dawo tana, ku dawo tana. Ciyaman ku dawo tana. Maza, maza, maza.
Mai martaba sarki da sun samu isowa wannan wuri. Allah Ubangiji ya ja
Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana ba.
Allah ya ja zamanin uban ƙasa. Allah Ubangiji ka bar mu da sarki. Allah ka ƙara wa sarki soyayyen mu, ka ƙara mana soyayyen mai martaba sarki. Allah ka ƙara wa jihar Gombe albarka, ka ƙara wa 'yan kasuwan Gombe albarka.
Allah ƙara ma nasara.
Mai martaba sarki, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ja da sarki. Allah ya saka da alheri.
Allah ya da ran sarki. Akwai Sanata Safiyanu Existence, Sanata Safiyanu Existence, wanda yake yi domin sarki ba dare ba rana. Allah ya saka masa da alkhairi. Sanata Safiyanu Existence, sarkin yaƙin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar.
Kai mota.
Allah ka ƙara wa kasuwar Gombe albarka da ci gaba. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a jihar mu ta Gombe. Wanda ya kaddamar da wannan kafa baya kusa da shi. Wannan ɗan kasuwar Gombe ne suka yi kirkirar domin marabtar mai martaba sarki.
Nasara giwa.
Ga kuma
Wanda baya cikin tawagar.